أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar 21 ga watan Zulƙada, watan 11 kenan na musulunci. Yau hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 6, Jun kenan, a miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin Nailul Autar fi Sharhi Muntakal Akhbar ko fi Asrari Muntakal Akhbar, na shekhin malamin nan al'allama al'imam Ali a Shaukani, wanda sharhi ne na littafin nan na Muntakal Akhbar na Almajd ibn Taimiyya, a kakan Sheikh al-Islam ibn Taimiyya. Har wa yau dai muna cikin littafi na farko wanda ke magana game da tsarki. A wannan littafi mun karanta babubuka daban-daban har zuwa wannan babin da muke ciki, wanda yake magana akan hukuncin ruwa idan najasa ta haɗu da shi. Babu hukumil ma'i idza laqathu najasa. Babin hukuncin ruwa, me wai hukuncin su shi wannan ruwan idan najasa ta haɗu da wannan ruwan. Mun ji hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda Sayyidina Jabir da Abu Huraira da Sayyidatina Aisha da sauran sahabbai duka sun rawaito wannan hadisi na alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un, wanda malaman hadisi su Imamu Ahmad da Abu Dawuda da sauran malaman hadisai duka sun a ruwaito wannan hadisi na alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un. Har wa yau wanda shine ya shahara da hadisu bi'ir buda'a. Har wa yau mun ji hadisi na biyu wanda shi ma ya shahara da ma hadisul qullataini, shi kuma na Abdullahi Ibn Umar bin al-Khattab. Mun ji bayanai da dama akan wa'annan hadisan guda biyu. Yau kuma sai hadisi na ƙarshe a wannan babin. Dama hadisai guda uku ne ya kawo. Hadisi na farko hadisu bi'ir buda'a, hadisi na biyu hadisul qullataini, sai hadisi na ƙarshe shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, wanda za mu karanta yanzu. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala cewa an Abi Hurairata annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Wannan hadisi wanda Sayyidina Abu Huraira ya ruwaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara ma Abu Huraira yarda. A kuma wannan hadisi san dukkan malaman hadisi sun ruwaito wannan hadisi. Hadisi ne dai ingantacce kafin mu je ko ina, wanda wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi.
Imamu Muslim shi ma ya rawaito wannan hadisi. Imamu Ahmad shi Musnad Imamu Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadisi. Imamu Abu Dawuda, malami nawa kenan na hadisi? Bukhari, Muslim, Ahmad, Abu Dawud. Haka Imamun Nasa'i shi ma ya rawaito wannan hadisi. Mun ji biyar ko? Haka Imamu Tirmizi shi ma ya rawaito wannan hadisi. Nawa kenan? Imamu Ibn Majah shi ma ya rawaito wannan hadisi. Don haka wannan hadisai kusan dukkan waɗannan littafai waɗanda ake ce ma asihahu sitta sun kawo wannan hadisi, ƙari ma hadda shi Imamu Ahmad. To hadisi ne ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan shi ne mala ya ce rawahul jama'a. Jama'a yan ka ce wannan yana nufin duka wa'yan taksasun wannan malamai na hadisi ɗinnan masu wannan littafai guda shida wanda su ne mafi inganci, shine Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nisa'i, Tirmizi, Ibn Majah, suna sahihu sitta. To duka sun kawo wannan hadisin. A me wannan hadisi ke cewa? Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayanku ya yi fitsari, la ya bulanna ahadukum, kada ɗayanku ya yi fitsari fil ma'id da'im, ga ruwa wanda yake tsaye. Sai ya fassara ma'anar tsaye ɗin. Me ake nufi ruwa yana tsaye? Ya ce allazi la yajri, shine ruwan da baya gudanawa, baya tafiya. Kuma duk da haka bayan ya yi fitsari a cikin wannan ruwan da bai yake tsaye, wanda bai gudanawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma summa yaktasilu fihi, kuma ya zo ya yi wanka a cikin wannan ruwan. Ya ce rawahul jama'a, malaman hadisan nan guda shida sun rawaito wannan hadisi da Imamu Ahmad ma. Wa hadha lafzul Bukhari. Malai ce wannan shine lafazin Bukhari. Wannan lafazi la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Wannan da lafazin nan da wannan words da su Imam Bukhari ya rawaito. To akwai lafazi wa lafzu Tirmizi, lafazin shi kuma Imam Tirmizi abin da ya kawo summa yatawadda'u minhu. La yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yatawadda'u minhu. Me bambanci wancan lafazi da wannan? Wancan lafazi summa yaktasilu fihi, shi kuma wannan summa yatawadda'u minhu. Kun gane ko? Duka dai idan kuka duba abin da ake nufi, kada shi ya zo ya ɓata ruwa kuma ya zo ya yi wani aiki na ibada, sawa'an wanka ko arwalla. To mun ji lafazin Imam Bukhari ko summa yaktasilu fihi, mun ji lafazin Imam Tirmizi summa yatawadda'u minhu. Wa lafzul baqin, lafazin sauran malaman hadisi wanda suka rawaito wannan hadisin su waye kenan? Ba mutum bakwai, malami bakwai muka ji ba? Yanzu an cire biyu, saurawa saura biyar. Dawa dawa? Muslim, Abu Dawud da me Tirmizi, sorry ba Tirmizi, Nisa'i, Ibn Majah da Imam Ahmad. Su kuma lafazin su yadda yake la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im alladhi la yajri summa yaghtasilu minhu. Me bambancin wannan da sauran lafazi? Wancan lafazin Imam Bukhari summa yaghtasilu fihi, shi kuma lafazin wa'annan guda biyar summa yaghtasilu minhu. Wato malamai ana ƙoƙari, ku duba hadisai dubun dubata hadisai, amma duk da haka sai sun yi kwalkwale duka lafuzan hadisai yadda ya zo, kuma kowane lafazi, kowace word, kowane sentence yana da wata ma'ana wadda yake take bayuwa wadda ta bambanta da wata. Kafin mu je ga bayani, don malam sai maganin nahawu kafin mu je. Yanzu ya tasilu fihi, ya yi wanka ya a cikin ruwan, ya zo bayan ya yi fitsari ciki sai ya zo tsundum ya fada cikin ruwan, fihi a cikin ruwan, ayyan gamisu. Kun gane ko? Summa wannan shine fihi kenan.
In an ka ce minhu, shi kuma bayan ya ɓata ruwan sai ya riƙa ɗobuwa. Kun gane bambancin? Duka dai maganar tafiyar a wannan wajahi na tsarki duka ɗaya ne. Kun gane, jama'a? To kafin mu je ga can maganar, to sannan ya tawadda'u minhu da yaktasilu minhu, me bambancin su? Wannan a wallah ko da lafazin yaktasilu ko ya tawadda'u minhu guda kawai ya zo, ko wanda yana iya representing ɗin ɗaya. Saboda me? Abin da ake buƙata a sani a nan cewa idan mutum ya yi arwalla ya ɓata ruwa, sorry, ya yi fitsari da ɓata ruwa, to duk wani abu na tsarki na ibada bai halatta ya yi ba. Kun gane ko jama'a? Ko bai halatta ya yi ba, sawa'an tun daga arwalla, fama duna arwalla, fama fauka arwalla. Kun gane ko jama'a? Da cewa babu fama duna, to alal aƙalla ko da tsarki ne. To don haka ma'anar ko da wanda ya zo, malamai suka ce in aka ce summa yartasilu minhu, sannan ya yayi abin nan, me da suna, yayi wanka daga ciki, tsarki ake nufi. To wannan hadisi ingantacce ne. To yanzu malam zai zo ya yi muna maganan nahawu, bayan maganan nahawu sannan kuma ya zo ya yi maganan me, ya zo ya yi magana ta fiƙihu na wannan hadisin. Sai mu aje hankalinmu ɗaya bayan ɗaya mu yi karatun da mu kula domin da za mu ji daɗin karatun nan. Malam ce ƙauluhu can da ya ce adda'im la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, ruwa da yake tsaye bai gudanawa. Taqaddama tafsiruhu, can baya an yi magana ma'anar shi, an fassara shi. Don haka a nan ba sai ya koma ya gaya maka ba. Can wajen bayanin hadisu bi irbuda ya yi bayanin shi, cikin hadisin a kullataini ya yi bayanin shi. To don haka ba sai ya sake ba. Ƙauluhu can nan da ya ce allazi la yajri, ruwan da baya gudana, ƙila huwa tafsiru lidda'im, fassara ce ta ruwan da yake tsaye. Kada ɗayan ku yayi arwalla, yayi fitsari a ruwan da yake tsaye, sai ya fassara that is wani ruwa allazi la yajri, shine fassara shi. Kun gane ko? Wa idahu li ma'anahu, haka yana bayyana ma'anar ruwan da ake nuhi, yana bayyana ma'anar ruwa ana nuhin wanda yake bai gudanawa. Wa qad hitaraza bihi an rakidin yajri ba'dahu kalbirak, ya ce nan da ya ce ruwan da bai gudanawa ya fitar da ruwan da ruwa wanda ya zama a gurɓatacce amma yana tafiya. Saboda shi ruwa idan koda ya gurɓata in yana gudanawa, to wani wanda ya zo yana wancan yana tafiya, wanda yake zuwa mai tsarki ke zuwa, wanda maɗin yake gudanawa da process iska da sauran abin nan, wanda suka karanta wannan sun san abin nan, a iska yana me, yana ɗaukar wannan ruwan. Mun gane ko? Muna ji ko jama'a ko? Don haka a wannan a zamanance ma an tabbatar da haka, duk ruwan da ke gudanawa, don shi ne kake ganin ruwa wanda yake gudu a koda yaushe yana da tsarki, kamar irin ruwan teku ne, ruwan mai, saboda bai zama stagnant, bai tsaya wuri ɗaya. Dan shi ne a koda yaushe tafiyar da yake shi ke samun mashi da wannan process na tafiya, iska na bugun shi, rana na bugun shi, najasa tana ƙara rauni har a kai abin nan najasa inda bata da wani tasiri. Naturally ruwa ko bai da abin nan, idan yana tafiya yana samun, yana da tsarki. Wakila an ce nan da ya ce la yajri, ihtaraza bihi anil ma'ir rakit, ya faɗi wannan domin ya fitar da ruwa wanda yake gurɓatacce, wanda yake tsaye, li'annahu jarun min haisu surati sakin min haisu ma'ana. Ruwan da yake tsaye wanda yake gurɓatacce Idan wani abu ya shige shi na ƙazanta, to wannan surar tashi ta tsarki za ta gushe. Kun gane ko? Zai zama a sakin wanda bai gudana, a sakin kamar nuna sakina wadda ba ta da haraka, ba ta tafiya. Kun gane ko? To kamar min haisul ma'ana, da ma'ana duk wanda yake tsaye muƙabil ne nan da nan da wata najasa ta shiga, kai kan wannan ruwan ya lalace, babu ɗan mahacewa ya gyaru. Wala haza lam yazkur al-Bukhari, saboda a ruwayar Bukhari bai ambaci hadal qaidi ba, wannan togaciya. Wace togaciya? Alladhi la yajri. Ga ruwayar Bukhari, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im summa yaghtasilu fihi kawai. Kun gane ko jama'a? Ja'a bi lafzin rakidi badal da'im. Ga lafazin Bukhari cewa yayi me? Bi lafzin rakid badal da'im ga sauran ruwaya. Mun gane ko? Kun ga na Imamul Bukhari ad-da'im, ga sauran malaman na hadisi ga wani lafazi ya zo a rakit. Me bambancin su? Kun gane abin da suke nufi ko? A ruwayar Bukhari ga ta nan wannan, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yasumma yaghtasil fi. Ga sauran ruwayoyi wannan guda shidda ba adda'im aka ce ba, arrakit. Kun gane? Ruwa wanda yake raki tsayayye duka yana ba da ma'anar wannan bilazzid da'im. Wa kazalika Muslim, Muslim ma bai zo da wannan kaidi ba fi hadisi Jabir, ga hadisin Jabir. Wa qala Ibn al-Anbari, malam Ibn al-Anbari ya ce ad-da'im min hurufil adad. Ku kula da wannan jama'a na ɗaliban ilimi. Adda'im, kalmar da'im, idan aka ce da'im wa min hurufil adad, suna cikin wasu haruffa waɗanda ake ce ma adad. Akwai wasu kalmomi a Larabci kishiyoyin juna ne, 100% opposite ne, amma a fi nafsil waqt suna ba da kowace ma'ana, amma za ka gane ma'anarsu according to yadda aka yi amfani da su a cikin jumla, ko wata ƙarina ta zo ta bambanta su. Kalma as'as, wallaili idza as'as, cikin azdad ne, yana nuhin wallaili idza adbar da wallaili idza aqbal. Kun gane ko jama'a? To nan wato abin da ake nufi nan, wallaili idza as'as, da dare, Allah yana rantsuwa da dare lokacin da yake shigowa, ko Allah yana rantsuwa da dare lokacin da yake fita, safiya yana shigowa. Duk kalma guda ce. Ban sani ba ko a Turanci akwai wannan. Kun san a Turanci akwai kalmomi da ake ce ma synonyms, akwai nearest in meaning, akwai antonyms. Su ne wani a kishe juna. Kun gane ko? To ban sani ko akwai wannan. Kalma guda ce amma totally opposite ɗin wancan ce. Kun gane ko jama'a ko? Ana ce musu adad. To ya ce kalmat adda'im an ce tana cikin kalmomin da suke adad. Don haka yuqalu lissakin, ana ce ma abin da yake tsayi bai tafiya, wadda'ir, haka nan da abin da yake juyawa. To don haka wa ala hadha yakunu qawluhu. Don haka can da ya ce la yajri, jama'a ku kula fa, nan da ya ce la yajri, dalilin da yasa ya ce sifatun mukhassasatun li ahadi ma'ana yadil mushtarak. Sifa ce aka kawo don ta nuna cewa cikin kalmomin nan da wannan kalma ke nuna wa guda biyu na adda'im, ba waccan ake nufi ba, wannan ake nufi. Muna tare? Yanzu idan aka ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im, linguistically, literally, a yare na Larabci in za a fassara tana iya ɗauka kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwan da yake tsaye, yana iya ɗauka kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwan da yake tafiya. Amma abin da zai fitar da ma'anar ya ba da ma'ana guda, dole sai an kawo qualified sifa Wadda za ta yi qualifying ɗinta. Idan ta yi qualifying ɗinta, sai ta fitar da mi? Maimakon tana ba da ma'ana biyu, sai ta yi abin nan ne, sai ta ba da ma'ana min an eh. Kun gane ko? Yanzu idan muka ce mutum, wani mutum ya zo, wannan mutum ɗin yana iya ɗaukar fari, yana iya ɗaukar baƙi, saboda dai mun san mutane dai generally kalma biyu, sifa biyu ce, ko ba haka ba? To amma in ka ce wani mutum ya zo fari, to yanzu duk wani baƙin mutum ya fita daga ciki. Kun gane? Idan ka ce a 'yan biyun nan sun zo, ko kuma ɗaya daga cikin one of the twins ya zo, yana iya ɗauka Hassan, yana iya ɗauka Hussaini. Amma in ka ce 'yan biyu sun zo, kun gane ko? Hassan nake nufi. Kaga ka fitar da me? Husaini. Me ya fitar da Husaini? Kalma 'yan biyu? Kalmar me? Hassan. To shine yake cewa nan da ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im, kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwan da yake tsaye ko ruwan da yake gudanawa. Abin da yake nuna cewa ba wanda yake gudana ake nufi ba shine allazi la yajri, kamar siffa ce ta wadda take qualifying din don a hidda wannan. Jama'a, muna tare? Saboda me aka kawo wannan? Yace saboda wannan kalmomin adad ne. Muka ce kalmomin adad su ne wasu there certain words a yare na Larabci wanda kalma guda ce amma tana da ma'ana, tana da mi ma'ana nawa? Yanzu kalma albai'u, ko da ke su wancan suna da bambanci, amma ko su suna sa su cikin adad. Albai'u wa shira. In ka ce albai'u, yana ba da ma'anar saye, yana ba da ma'anar saidawa. Su wa'annan an fi kiran su kalmomi waɗanda suke representing ɗin juna, idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Kun gane? To mu tafi. Eh, zauj, yes, wannan haka yake. Azzauj, jama'a, in an ka ce azzauj, yana ba da mi? Yana ba da miji, yana ba da mata. Kun san taɗin nan da ake sawa, malaman fiqh huɗu ne aka ɗauka, suka ɗauki uzuri suna sata, amma ga azzauj babu ta'un, saboda kawai idan an zo musamman wajen gado a gano ba wani ake nufi ba, wance ake nufi, an ka ce to ku ƙara ta'un domin a yi differentiating. Da in ba a yi haka ba, a yanzu ga Turanci na ƙwarai abin nan akwai wani shi camel, ba da yana karatu ba ne sai a ce shi camel da na namiji me ake cewa shi kuma? Ko camel ɗai kawai? Eh, amma za ka faɗi abin ka kai tsaye, amma don ka bambanta sai ka zo ka ce mina ne. Kun gane ko? Ko an ka zo wajen karatu, wajen abin da yake biyu, sai ka ce isnatani dual, sai a sa dual cikin. Kun gane ma'ana, jama'a? Wakila an ce adda'im wa rakid maqabilani lil jari. Nan kalma adda'im wanda yake tsaye da arrakid wanda ya gurbata suna fuskanta aljari. Kun gane ko? Waton kama opposite ne na jari. Su wannan yana tsaye, su biyu duk ma'anarsu ɗaya, da adda'im da arrakid. Wa fi opposite ɗinsu shine ruwan da ke gudana. Lakin ad-da'im allazi lahu naba'un wa rakid allazi la naba'a lahu. Yace shi wannan adda'im wanda yake tsaye wuri ɗaya yana da bubbuga, ruwan na bubbuga, shi kuma wancan wanda ruwan ba bai ma bubbuga, kila ruwan ne yake. Me bambancin su? Wanda bai bubbuga, irin ruwan da irin font da wurin da aka yi gina kila wajen fitar da ƙasa ko fitar da yashi ko wani abu, idan aka yi ruwan sama, kun gane ko jama'a? Idan aka yi ruwan sama, ba irin wannan fonts ake ce musu ko, sai ya zo ya cika, sai ya zan mutane wani yana ma zagayowa har a sake ruwan sama.
Da shi suke amfani su dabbobinsu su sha da mi da sauransu. Kun ga wannan ba ɓuɓɓuga yake ƙasa ba. Shi kuma wanda yake wanda ne aka ce mai adda'im allazi lahu naba, kun gane ko? Yana nan permanently yana fita, amma duka abin cikin ruwan da yake abin nan kamar na rijiya. Ai ruwan rijiya bai gudana, amma yana ɓuɓɓugowa ko ruwan wani abin nan, kun gane ko? To da ruwan rijiya wanda fita yake da ruwan da fon ne, ruwan sama ne ya sauka ko wani abin nan, kun gane ko, an ka cika shi, duka dai kada ɗayan ku yayi fitsari da ruwan da yake tsaye bai gudanawa kuma ya zo yi wanka ko ya zo yi aralla. Wato na shi ne ni gaya muku cewa cikin lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hikima. Sannan ruwayoyin nan da malamai suke kawowa ba wai tautology ne ba. Ku duba cikin hadisi guda da aka samu ruwayoyi daban-daban. Yanzu mun samu kalmar adda'im, mun samu kalmar arrakit, mun samu summa yaktasilu fihi, mun samu summa yatawadda min. Kowane yana ba da independent meaning. Yanzu mun gano ruwan da bai gudanawa kala biyu ne. Akwai wanda bai gudanawa wanda kamar na rijiya ko na marmari wanda ke buga bai zuwa ko ina. Akwai wanda kuma ruwa ne yake tsaye bai ma a'a na sama ne ya zuba, kila an yi gini wuri aka saka shi, ko irin ma na swimming pool ɗin nan, kun gane ko? Ko dam, exactly, eh, ko ina gidan mai. Ok, sai su sa tankin mai, amma su ba mai suke sa ba. Ok, sai a sa shi. To kayo duk irin wannan ba ruwan ba bubbugowa yake ba. To duka wa'annan ruwan dai kada mutum ya yi fitsari a ciki. A kayan mu je magana ta nahawu, malai ce wannan shi a cikin wanda suka yi sharhin wannan hadisi suka cewa akwai hikima ƙwarai irin yadda ashari'ul Hakim Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Allah madaukakin sarki ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hikima ta tsarkake, ba wai ma tsarki na fitsari na kawai a gwalla ba, har tsarki na lafiya ta ɗan adam. Saboda duk wanda yake tsaye ya zama ana fitsari ko abin da ya abin nan ya fi fitsari, ya nuna cewa akwai cutatarwa da ta addini da kuma ta mu'amala ta yau da kullum. Yace dan shi ne kake gani wanda ba su kula da wannan suna ta fama da matsala ta fitsari, kamewar fitsari da sauransu. Su malaman likitoci sun san wannan, mun gani. Sannan a har wa yau shi wannan ruwan da aka hana, yanzu akwai wani abu da ake ce ma, yanzu an ce kada ɗayan ku ya yi fitsari a ruwan da baya abin nan. To nan nasi bai zo da kada ɗayan ku ya yi bayan gari ba. Ya za mu yi mu fitar da bayan gari? Saboda babu nasin da ya ce kada ɗayan ku ya yi bayan gari. Yanzu ya halatta kenan mutum yana yin bayan gari? Saboda da me jama'a? Saboda me? Nassi dai na hadisi cewa ya fitsari, bai ce bayan gari ba. Yanzu tun da shari'a ta yi shiru, ba kana dalilin da kace babu bayan gari, ka kawo abin da bai ciki. Saboda me, injina? Eh, kamar ya najasa. To yanzu mika ce injiniya, mu tafi, na yadda da najasa ne. Masha Allah. Irin magana ka, amma shi injiniya ya fito da ita a gehen fiqihu, a usulance. In har an hana fitsari wanda dalili ne najasa, kamar da malam ya ce, wanda ita ce illa dalilin da yasa aka hana wannan saboda abin nan, kun gane? To wa min babi aula, kashi ya fi zama najasa wanda neutralizing ɗin shi ya fi rashin sauƙi fiye da me, fiye da wannan. Kun gane ko jama'a ko? Yana cikin abubuwan da malamai ke ce ma mafhumu sifa.
Kun gane? Illa ɗin nan, kayan mu je, akwai ka'ida har yau ta usul wadda take cewa alhukuma ya duru ma illati wujudan wa adama. To in mun hukunci yana tafiya tare da illa ta, in akwai wannan illa shikenan, in babu ta shikenan. Can da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wannan aya ta biyayya ga iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa in ma yablughanna in ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma. Kun gane ko? Allah ce ɗayan daga cikin su in ya girma kada ka ce musu ko cikanku ko tir ko wani kalma dai wadda take nuna abin nan, ta nuna ɓacin rai ko mi. To nan a Alkur'ani ba a ce kaka zage su ba. Kun gane ko? Ba a ce kaka zage su ba. Sai wani ya ce to ai to an kai kaka ce musu uffin, don haka ba a haramta zagi ba. A in har cewa uffin kalma ce karama wadda an hana ka, wa min babi aula wadda ta fita me? Kun gane ko? To nan da ake hidda hukunci. Don haka kila kun gane bayanin ko? Haji ko ya fita ko? In har za a ce ma mutum iyayen shi ma kashe ce mashi ko da wata kalma ƴar ƙarama uffin, ya ake fassara ta da turanci, injiniya Malam Umar? Fala la taqul lahumu uffin wala tanharhuma, eh? Uff ko da turancin? Ta barista, kalmar uff ya su ina wannan mai fassara turanci wanda shine bature, the first bature, eh? Muhammadu wa? Picton. Ban zaton zai kira ta uffin. Eh? To almuhim in ba an abin min babi aula, to ko shi yanzu in an hana fitsari min babi aula mutum kada shi me? To da me ka da wannan? Da nassi a usulance. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, nan za mu ga irin waɗanda su ba su kiyasi ko abin kamar malaman zahiriya za su zo malaman zahiriya. Kun gane ko? In mutum ya abin nan, wai kada mutum ya yi fitsari a abin nan. Don haka babu laifi, yana cikin gara'ib na mazhabin zahiriya. In mutum ya fitsari wani gefe ya zo ya zuba shi babu laifi. Saboda tsabagen zahiriya. Za mu kai ga wannan magana. Ce yana cikin gara'ibu na zahiriya wanda suka tafi a kai. Kun san ko wani ne ake cewa mazhabin zahiriya ko? Su suna sticking, they are very rigid game da nassi. In nassi bai zo akan wannan ba abin, amma ba ku san wani abin mamaki ba, idan lalura da wahala ta ja su wata za su yi nassi da dubara, za su yi kiyasi da dubara, za su yi ijtihadi. Kun gane ko? To mu tafi. To nan maganar na hauci sai a ji hankali, lokaci zai ishe mu ko? Ehem. Qauluhu can da ya ce summa yaktasilu fihi, yayi wanka a cikin shi. Dabatahu an-Nawawi fi sharhi Muslim. Imam an-Nawawi yayi wasalin summa yaktasilu fihi ɗin nan a sharhin da yayi wa abin nan na sahihi Muslim bidon lami da wa lamu damma, wato mutum ya ce summa yagtasilu. Kun gane? Ana iya cewa summa yaktasila, ana cewa summa yaktasil, kowannen su yana da tashi ma'ana ana hawance a grama ta larabci. Ya ce to Imamun Nawawi ya yi mashi damma. Ƙala fil fathi, ya ambata a cikin al-fathi, kun gane ko? Fathul Bari kenan, wa huwa al-mashhur. Qala, kun gane ko? Imamu Ibn Hajar kenan. Kun gane ko jama'a ko? Yace wa huwa al-mashhur shine shahararren magana. Wacce ce mashhur? Tawa sun mayaktasilu damma lamun kenan, yi mata fata a ce sun mayaktasila da sun mayaktasil bai shahara wajen malamai ba. Haka mai Fathul Bari yake faɗa naƙalan anwa an Imamun Nawawi. Mun gane ko jama'a ko? Qala Nawawi, Imamun Nawawi ya ce aidan kuma a sharhi Sahihu Muslim a mujalladi na 3 shafi na 187.
Wa zakara shaykhuna, malamin mu ya ambata, Abu Abdullahi bin Malik. Wani ne Abu Abdullahi bin Malik? Mai Alfiyatu bin Malik. Kun san a mai Alfiyatu ibn Malik, ibn Malik malamin Imamun Nawawi ne a nahawu. Dan shi ne cikin waƙa shi ta Alfiyatu ibn Malik da ya kawo rajulun min al-kirami indana, malamai suka ce da Imamun Nawawi yake. A ilmance, a ilimi na fiqihu, Imamun Nawawi ya zarta Imamu Malik, abin nan, Ibn Malik nesa ba kusa ba. Amma saboda tawadi'u na malamai, ya san wannan Ibn Malik ya fi shi ilimin nahawu, ya zo ya duka ya zauna ya koyi abin nan. Amma in ana magana ta ilimin fiqihu, ba a ko kwatanta Abu Abdullahi ibn Malik da Imamun Nawawi. A yanzu ku duba a fiƙihance, Imamu Shafi'i ya wuce Imamu Ahmad. Don wasu ba su ko ɗauka Imamu Ahmad malamin fiƙihu, cewa suka muhaddis. Amma a sanin hadisi, Imamu Ahmad ya wuce Imamu Shafi'i. Kun gani? Don haka malamin shi ne, malamin Imamu Shafi'i ne. Duk da cewa akwai ruwaya ta ce Imamu Ahmad da ya je wasu wurare karanta hadisi, Imamu Shafi'i shi ma ya zo ya nemi ilimi wajen shi. Da shi ne Imamu Shafi'i, kun san ɗalibai in mutum bai hankali ba suna haɗa su, suna gwara kan malamai. Shi da kake zuwa, wai kana zuwa gidan shi ziyarta shi, ba ɗalibinka ba ne? Ai shi ya kamata ya riƙa zuwa gidanka. Sai ya ce, fa in zarana fa bi fadlihi, wa in zurnahu fa bi fadli, wa kilal fadlaini li Ahmada. In dai shi ya zo ya ziyarce ni a gidana, saboda darajar da yake da ita, ɗan girma ne. In kuma na ziyarce shi, still dai saboda darajar da yake da ita. Wakilal fadlaini, dukkan wannan falala da lokacin da ya ziyarce ni da lokacin da na ziyarce shi, duka sun tattaru da Imamu Ahmad. Ya rufe ma ‘yan haɗa faɗa baki. Dan shi ne wata rana Imamu Shafi'i aka ce da ya je gidan Imamu Ahmad. To kafin ya zo, da ya zo sai shi Imamu Ahmad ya gaya ma matan shi matsayin Imamu Shafi'i, ce malamin shi ne, babban malami ne, a yanzu dai ba wanda ya kai shi, kaza kaza, gaya musu a Iraki ya yi zama a abin nan, ya zo kuma a Misira, kaza kaza, ya gaya musu darajar shi. Aka kawo ma Imamu Shafi'i abinci. Kun san mata iyayenmu. Aka kawo mashi abinci, Imamu Shafi'i ya zauna cin abinci shi gaba ɗaya, bai raga komi ba. Kun gane ko? Dare ya yi, Imamu Shafi'i ya yi aralla kuma yana abin nan, sai da asuba kuma, ku duba, suna nan suna kula da shi, bai canza aralla ba, ya tashi kawai ya yi sallah asuba. Sai suka ce, ya haka wannan ka ce wannan babban malami ne na Allah ne, kaza kaza, ku ba mata, ga abin da ya faru, wasu suna kula da shi. Sai ce, to ku bari. To kun ga, saboda abin nan yayi clearing in doubt shi ma akan shi da good intention, sai ce ya je wajen Imamu Shafi'i inda ɗakin da ya sauka da shi, ya ce, ɗaya daga cikin mata na ta yi abin nan, me ya faru haka? Sai ce, to na farko kuma sun ce shi ma ya rawaito hadisin da ke cewa abin nan luqaimatun yakfina. Kun gane ko? Ɗan lomomi sun ishi mutum. To ya an kai an kawo babban mamala da canyi? Ya ce na farko ya duba ya ga cewa bai ga inda abinci mahi zama halal ba, wanda babu wani kokwanto, babu shubha gare shi, irin gidan Imam Ahmad.
Saboda Imam Ahmad yana da daraja gare shi, ya san malami ne na Allah. Don haka a yanzu da abin nan duk yana taka tsantsan, to yanzu tunda yana da tabbacin ya samu abinci na halal, don shi ne ya buɗe cikin shi ci da kyau da kyau. Saura mi? Saura sallah. Sallah ya ce shi kuma tun da ya abin nan, tun da bayan isha'i da ya zauna yana tadabburi akan wata aya ta Alƙur'ani, bai ahamo ba sai da asuba ta yi. Don haka babu buƙatar can maganar bacci ma bata taso ba. Don shi ne misdaƙan da wannan mata Imamu Shafi'i take cewa lokacin da ta samu Imamu Shafi'i yana kwance rigingine yana bacci, ta ce wallahi ya mutu, ya mutu. Saboda ita kan a rayuwarta bata taba ganin shi kwance haka ba. Gincire yake, ko da ya gaji to gincira ya kai dan abin nan ya ci gaba da abin nan nashi. Amma tana ganin shi kwance a matsayin kamar gashi yana abin yana bacci, ta ce wallahi ya rasu. Kuma haka ta tabbata. Kun ji salihan bayan Allah. Wato in mutum yana karanta irin kisoshin wannan abin sai ya gane wallahi aljanna in ba dan rahama Allah baka shigar ta. Ko an ce ga kai kawa kanka adalci baka shigar ta. To almuhim, to nan shi Imamu Abu Abdullahi ibn Malik, shi Imamu Nawawi yake kawo a cikin littafin shi, ya ce annahu yajuzu aidan jazmuhu, yana halatta wannan a ce a yi mai sukuni, a ce summa yarta sil. Kun gane ko? Kun ga ya ce ana yi mai donma ko summa yartasilu, sannan ana iya summa yarta sil atfan ala mawdu'u yabulanna. Idan aka yi atafi da kalmar yabulanna, la yabulanna ahadukum, nan la ɗin nan lannahiya ce ko? Kun gane ko? La taf'al, ba haka zaka cewa ba? La taf'al, wannan fi'ilin, wannan la ɗin nan la annahiya mi take tajzimu alfi'il. To don haka a nan la yabulanna ai fi'ilun mudari'un ne mabniyun littisalihi bi nun at-tawkid, mabniyun ala al-fath littisalihi. Amma in ana magana in babu nuni tawkid, ai la tabul, ko ba haka ba? La taf'al ba sukuni ba ne. To dai yake da wannan kace summa yaghtasil bi ma'ana la yaghtasil. Kun gane inda aka samu su jazma ko? Mu tafi. Summa nasabuhu bi idmar, kuma ana yi mashi nasaba. Wasali nawa? Uku. Dama fi'ili yana wasali nawa? Uku. Kamar da shi ma ismi yake wasali uku ko? So summa nasabuhu bi idmar, ana iya mashi nasaba a ce summa yaghtasila bi idmar an, ya zama akwai wata an almudmara, ai summa an yaghtasila. Jama'a muna tare? Eh, wannan nahau ne. Wa i'ta'i summa hukumi, wa i'ta'i summa, sannan summa da anka ce nan summa yaktasil, an ba ta hukuma wawul jam'i, wawul jam. Kun gane ko? Ai an haɗa su summa yaktasil kama wannan wa an yaktasila. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Na so a ce mun gama harkar nahawu, in Allah ya ja kwanan mu da iko wani sati sai mu shiga cikin fiqh din. Za mu iya karanta? To bari mu karanta wannan. Fa ammal jazmu, idan aka ce wannan fi'ili summa yaktasil jazma gare shi, fala mukhalafata bainahu wa bainal ahadith dalla ala annahu yahrimu al-bawl fil ma'i ad-da'im ala infiradihi. Kun gane ko jama'a ko? Babu bambanci tsakanin wannan hadisi da sauran hadisai waɗanda suka tafi akan cewa ya haramta a yi fitsari a ruwa wanda yake tsaye a shi kaɗai. Wasu hadisai sun zo da kada ɗayan ku ya yi fitsari, kun gane ko, shi kaɗai banda sun mai yaktasil fihi. Wal guslu alan firadi, haka nan akwai hadisan da suka zo hani akan wanka Akan mutum la yaktasil ahadukum fil ma wa huwa junub. Kun gane ko? Shine yake nufi, hadisin yake nufi. Kun ga wancan yayi magana bai haɗa wannan guda abubuwan guda biyu ba. Don haka yana son ya ce idan aka tafi da cewa wannan wasali akan jazma yake, kamar an haɗa kalmar guda ce, an yi atsafi, kamar wa wa an an. Kun gane ko? Don haka hukunci biyu ne: kada ya yi fitsari, sannan kuma kada ya zo ya yi, sannan ya zo ya yi wanka cikin ruwa wanda baya gudu. Kama ta kaddama fi babu bayani zawali tatahirihi, kamar da ya bayyana a cikin babi wanda ke bayani akan gushewar tsarkin ruwa, lidilalatihi ala tasawil amrayni fi nahyi anhuma. Don haka wannan yana nuna cewa wa'annan abubuwan guda biyu, da fitsari da wanka mutum a cikin ruwa wanda yake tsaye, duka hukuncinsu ɗaya. Na ɗaya, an hana wanka on its own, no, fitsari on its own. Na biyu, an hana wanka on its own. Kun fahimci wannan? Da yanzu za mu zo yanzu akan wace ruwaya, akan idan muka cewa summa yaghtasil fihi, shine ma'ana nawa yake badawa? Yana ba da ma'anar wannan atsafi ne. Me ake kiran atsafi? Ka yi adin ɗin kalma ko? Kada ɗayanku ya yi wanka, kada ɗayanku ya fitsari a cikin ruwan da bai gudanawa. Kun ji ɗaya? Haka kada ɗayanku ya yi wanka a ruwan da bai gudanawa. Waton hukunci biyu ne aka goya guda zuwa guda, kowane yana da hukuncin shi shi kadai. A idan muka tai akan me? Akan cewa summa yaghtasil ne. Jama'a, sai kun fahimci wannan. In mun ka tafi akan cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri summa yaghtasil, summa yaghtasil da wa lamun sukuni yana ɗaukar hukunci biyu ne kawai, haɗa su ne aka yi. Misali, hukunci biyu wanda kowane yana zaman kanshi aka haɗa su. Kada wanda ya zo makaranta ra Asabar, sannan kada wanda ya sake zuwa da Bulugul Maram. Kun gane? Kowane yana da hukuncin shi daban. Kun gane? Akan idan muka tafi akan cewa summa yaktasil fihi. Kun gane ko? To yanzu idan aka tafi shi kuma nasba, idan aka tafi akan nasba summa me yaghtasila, ga ma'anar da zai ba da. Muna iya samu mu karanta? Ban so muna jan lokaci. Bari mu karanta dan hukuncin hita sai mu san bambancin su ko. Wa amman nasbu fa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce in aka ce summa yaktasila la yajuzu li'annahu yaqtadi anna al-manhiya anhu al-jam'u bainahuma duna ifrad ahadihuma, wa hadha lam yaqulhu ahad. In ka tafi akan cewa summa yaktasila, kamar yana nuna cewa haɗa biyu aka hana. Kada ɗayanku ya yi me? Ya yi fitsari sannan ya zo ya yi wanka a ciki. Amma babu laifi in ya yi fitsari, ko kuma babu laifi in ya zo ya yi wanka a ciki. Shine ce ba wanda ya ce haka cikin malamai. Amma dai ka san a grammatically idan aka ɗauki wannan wasali ma'anar da yake badawa, duk da cewa cikin malamai babu wanda ya ce haka, amma dai ka gano wai kowane ɗan canza wasali yana bada wata ma'ana. Larabci akwai hikima fa. Sukuni ɗaya ne fa. An ka ce in an ka ce summa yaktasilu, me yake bada? Summa yaktasil yana bada ma'anar kowane hukunci da zaman shi ɗaya, kada shi kaza, kada shi kaza, ma'ana kowane an hana shi kaɗai. Amma in an ka ci mata nazba tana bada me? Haɗa su gaba ɗaya. Don haka babu laifi ka yi fitsari in shi ɗaya za ka yi, ko kuma ka yi wanka shi kaɗai. Kun gane? To yanzu cikin wasu da fi'ili yake da su, saura wasali nawa? A ai fi'ili bai kasara, suna ke kasara. Sai me? Sai domma. To mu tafi. To sai ya gan bayani wanda zai kawo domma. Balil bawlu fihi manhiyun anhu sawa'an arada al-iktisal fihi amla. Saboda abin nan fitsari An yi hani gare shi, sawa'a yana son ya fitsari a cikin ruwan nan ko baya so. Don haka ba wani malami da ya tafi akan wannan fassara ta summa yaktasila. Wa da'afahu Ibn Daqiq al-Eid. Ibn Daqiq al-Eid, wannan babban malamin na usul wanda ya lokaci da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa bi annahu, ya ce da'if ne, bi annahu la yalzimu an yadulla ala al-ahkam al-muta'addida lafzun wahid, fa yu'khadhu an-nahy an al-jam'i bainahuma min hadha al-hadith in sabatat riwayat an-nasbi. Yace in hamma riwaya ta cewa summa yartasila ta inganta, kun gane ko jama'a ko, baya zama lazimi a ko da yaushe idan aka kawo ruwaya wadda irin haka a ce za a fitar da hukunci dole sai an haɗa su. Kun gane ko? Ma'ana ba duk abin da Larabci a nahawance ke tabbatarwa ba dole shi kuma a shari'a sai an tabbatar da wannan. Za ka iya cewa yes, in ana magana wannan magana tana iya ɗauka haka. To amma ko da tana iya ɗauka haka a Larabce, a lugance, literally, kun gane ko? To ba lalle ba ne a shari'a za ta ɗauki haka. Yanzu ku kawo misali wanda abu zai iya ɗauka haka idan ka yi magana, mun gane ko? Amma ga shari'a ba bai ɗauka haka. Amma in ana magana ta Larabci, lalle zai iya yahtamil haza, amma a shari'a shi kuma ba shi take ne, shari'a tana nufin wani abu daban. Wa yu'khadhu an-nahy an al-ifrad min hadithin akhar. Haka ana ɗaukar raba su daga hadisi wa hadisan da suka zo daban-daban na cewa kada mutum ya fitsari ko kada ka ishi wanka. Wata aqabahu Ibn Hisham. Ibn Hisham ya bi wannan magana ta Ibn Daqiq al-Eid fil Mughni, a cikin littafin Mughni, wanda faqala innahu waham, yake cewa wannan wahami ne da Daqiq al-Eid yayi. Wa inna ma arada Ibn Malik, abin da ma Ibn Malik malamin Imam an-Nawawi yake nufi, ita'aha hukumu hafin nasbi la fil ma'iyya, ba ta hukuncinta ga nasba, ba wai yana nufin tare suke ba. Kawai Imam Nawawi yana son, Imam Malik yana son ya ce a Larabci ga yadda take, amma ba yana nufin hukuncin haka yake ba. Qala wa aidan ma awradahu inna ma ja'a min qabilil mafhum la mantuq. Wannan yana ta hanyar abin da ake ce ma mafhum la mantuq. Ina ganin ku yi haƙuri mu ajiye shi ne saboda bayani ya shiga sosai idan mun dawo insha Allah. Allah ya sa mu dace. Nan ya kamata mu dakata. In mun dawo muna fara ɗaukawa amma nasbi. Mun gane ko? Almuhim dai karatun da muka ji a yau shine hadisin Abu Huraira, wanda shine cikon hadisai guda uku waɗanda aka kawo Imam Majd Ibn Taymiyyah ya kawo ƙarƙashin wannan babi na cewa hukuncin ruwa idan ya haɗu da najasa. Mun ji hadisu Bi'r Buda'a, mun ji hadisu Qullataini, sai hadisin wannan hadisi na Abu Huraira na la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im ko al ma'i rakid alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi. Mun ji cewa baya halatta mutum ya yi fitsari a ruwan da yake kwance a tsaye baya gudanawa, sannan kuma baya halatta ya zo ya yi fitsari a cikin, a yayi wanka a cikin wannan ruwan. Muka ji cewa abin da ake nufi kowane hukuncin shi daban, ba wai ana nufin sai ka haɗa su ba sannan ya haramta. Kun gane? A'a, baya halatta ka yi fitsari a ruwan da yake tsaye, kamar kuma har yanzu baya halatta ka yi fitsari, ka yi wanka a ruwan da yake tsaye. Ba ana nufin wai a'a ka zo ka yi fitsari sannan ka yi wanka ba. Kun gane ko jama'a ko? Sauran bayani insha Allah, in Allah ya ja kwanan mu da iko za mu je shi. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.